Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, kashi na 73, wadda maman mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Washe gari ba mu yi missing sallar asuba ba kamar jiya. Sultan ne ya fara tashi, sai da ya alwala sannan ya tashe ni, shi kuma ya fita masallaci. Ya jima bai dawo ba har na yi sallah, na ɗan taɓa karatun Alkur'ani. Sannan na yi morning azkar ɗina. Ji ne duk na gaji da kwanciya, ina son ɗan yi aiki. Na tashi na gyara ɗaki, na wanke toilet, na dawo falo. Ina cikin gyarawa ya shigo. Ya tsaya yana kallo na ya ce, "Wato matar nan kin warke ko? Shine zaki kama aikin gida da asubar nan ko?" Na ce na gaji da kwanciya ne kawai, ina ɗan so in ɗan yi wani abu. Ya fara tahowa yana min murmushin mugunta ya ce, "You want to do something? I have got something for you." Na ajiye duster ɗin hannuna na fara ja da baya, ina jin tsoro har cikin raina. Dan na warke amma ban manta azabar da na sha ba. Na ce, "Sultan, Allah ban gama warkewa ba. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na daina aikin, zan koma in kwanta." Ya ƙaraso inda nake ya ce, "Really baki warke ba? Can I see?" Na yi saurin girgiza kaina na ce, "You are not a doctor. How will you know if a wound is healed or not?" Ya ce, "I'm not a doctor, but ni mijin doctor ne, don haka believe me, I will know." Idonsa kawai na kalla, na san ko na roƙe shi a banza ne. Jikina har karkarwa yake saboda tsoro. Me yasa na yi aure ne wai? A kunne na ya raɗa min, "Believe me, it will not hurt." Yana cikin bacci na zara jikina na tashi, a hankali na lallaba na shirya na fice. Da sauri na karasa ɗakina, ina shiga ne locking ƙofar. Finally na zo ɗakina bayan kwana 2. Da sauri sauri na gyara ɗakin duk da ba wani datti yayi ba. Na shiga toilet, na shiga shower ina wanka. At last zan yi wanka without Sultan standing and watching. Na fito na zauna na shirya a tsanake cikin atamfa ruwan hoda. Na yi 'yar kwalliya kaɗan, na fesa turare na na fito. Ina fita falo na tarar da wata tsohuwa a zaune akan kafet da waɗansu 'yan mata su biyar daga can bakin ƙofa. Ina fitowa duk suka miƙe tsaye kansu a ƙasa. 'Yan matan kamar har da tsoro a fuskar su. Sai da na zauna sannan suka durƙusa suka fara gaishe ni ɗaya bayan ɗaya. Sai da na zauna sannan suka durƙusa suka fara gaishe ni ɗaya bayan ɗaya. Na saki fuskata sosai na amsa musu. Babbar matar ce ta matso ta ce, "Ranki ya daɗe, Allah ya taya miki, Allah ya ɗora ki akan maƙiyanki duniya da lahira. Allah ya ji kan magabata, Allah kuma ya sa albarka a zuri'a." Na ce amin, ta ci gaba da magana. "Dama mai babban ɗaki yaya ce ta turo mu, ta ce tana gaishe ki sosai, kuma ta ce duk mu shidan nan mu dawo gurinki, mu zauna muke yi miki hidima. Ni sunana Gaji, tun asalin kakanni na bayi ne a wannan gidan, a nan aka haife ni, a nan na girma, na yi aure na hayayyafa. ‘Ya'yana ma suka yi aure suka haihu duk a cikin gidan nan. Guda biyu daga cikin 'yan matan nan jikokina ne. Kamar yadda aka kawo 'yan matan nan gurinki yanzu, haka aka kai ni gurin mai babban ɗaki sanda tana amarya. Wannan shi yasa nake daga cikin amintattun bayinta. Kuma wannan shi yasa ta zaɓe ni akan in zo in zauna a gurinki, saboda ta san zan riƙe mata amana. Su ma waɗannan duka yaran da kika gani zaɓaɓɓu ne, don ni ta saka na zaɓo mata masu tarbiyya da riƙon amana, kuma na zaɓo su. Insha Allah za mu riƙe ki da amana. Allah ke ma ya baki ikon riƙe mu da amana." Kawai na ji matar ta kwanta min a raina. Na tambaye yaran duk sunayensu suka faɗa min. Naga duk sun ƙi sakin jikinsu, sai na fara yi musu wasa. Ba a jima ba suka fara dariya. Da kaina na tashi na kai su har boys quarters ɗin mata, na nuna musu komai sannan muka dawo tare. Na ce ku ɗauke ni a matsayin yayarku kun ji? Dama ni ba ni da ƙanne mata, kun ga shikenan na samu. Duk abin da kuke so ku yi min magana, in dai ina da shi zan ba ku. Abin da bana so shine ƙazanta. Ku kula da tsaftar gidan nan kuma ku kula da tsaftar jikinku. Ku kame kanku banda shiririta. Allah ya ba mu ikon zama lafiya. Sun ji daɗin yadda na karɓe su, kuma daga dukkan alamu sun ji daɗin ɓangaren nasu, don sai murna suke sun zo gurin 'yan gayu. Nan take Baba Gaji ta raba wa kowa aikinsa, jikokinta guda biyu su ta ba wa ɓangare na. Sauran kuma sauran ɓangaren gidan aka ba su, banda ɓangaren Sultan. A take suka tashi suka fara aikinsu. Ina zaune sai ga abinci daga cikin gida, suka je suka ajiye akan dining room, sannan suka zo suka gaishe ni. Wai Hajiya ce ta ce a yi min sannu da jiki. Na amsa musu. Naga suna ta kallon 'yan matan da aka kawo min da Baba Gaji, kuma na ga ta haɗe rai. Na tashi na koma ɓangaren Sultan, na tarar ya tashi yana wanka. Na zauna na jira shi ya fito. Yana kallo na ya ce, "Shine kika gudu ko?" Ban ce komai ba. Ya tsaya yana goge jikinsa, ya juyo ya kalle ni, muka haɗa ido, na sauri na sunkuyar da kaina. Yayi dariya ya ce, "Ana so ana kaiwa kasuwa. You are welcome to watch." Na ce an kawo abinci. Nan za a kawo ko kuma za ka fito dining? Yana ƙoƙarin shiga wurin canza kayansa ya ce, "Bara kawai in fito, dama zan ɗan fita." Har ya kai bakin ƙofa kuma ya tsaya ya juyo ya ce, "Ba za ki zo ki taya ni shiryawa ba?"
Na rufe fuskata da hannuna, ya yi dariya. Wannan kunyar naga har yanzu da akwai saura, zan yi maganin ta ne. Ina nan zaune inda ya bar ni har ya sake fitowa. Ƙananan kaya ne a jikinsa, ya yi stokin rigar, ya saka belt da kum a hannunsa yana taje kansa. Na tashi na ƙarasa inda yake, na karɓi kum ɗin na ci gaba da taje masa. Na ce, ina za ka je? Ya ce gidan marayu, yanzu zan dawo. Tunda aka fara bikin nan ban je na gansu ba. Na gama gyara masa gashi na ce, to zo mu je mu ci abincin. Sai bayan ya tafi sannan na dawo falo gurin Baba Gaji. Ina zama ta zo ta fara yi min tausa a kafata. Na ji daɗin tausar saboda dama kafar ba daɗinta nake ji ba. Cikin girmamawa ta fara yi min magana. Ranki ya daɗe, ni kam waɗannan masu kawo abincin nan, ina ma za a ce musu su daina kawowa, mu sai mu ringa yi a nan. Ban amsa mata ba, na lumshe idona ina jin daɗin tausar. Ta ci gaba da magana. Ranki ya daɗe, sai kin yi a hankali sosai da Hajiya. Mutanen da suke waje kullum suna maganar irin yadda take nuna wa ƙaramin sarki soyayya. Amma mu da muke cikin gidan nan mun san ba haka abin yake ba. Na buɗe ido na ce, waye ƙaramin sarki? Ta ce mai gidan kiran ke daɗe. Haka mai babban ɗaki take ce masa. Mu ma kuma duk haka muke ce masa. Na koma na kwanta na sake rufe idona. Ta ci gaba. Ba ta son sa ko kaɗan. Ke ma kuma dole na san ƙiyayyarsa za ta shafe ki. Kar ki yadda da duk wata magana da za ta gaya miki musamman a kansa. Mu mun san komai. Maganar ta ta ƙarshe ce ta saka na buɗe idona. Ta ce mu mun san komai. Na tashi zaune ina kallon ta. Na ce Baba Gaji, kin san mahaifiyar Sultan? A hankali na ga yanayin fuskar ta yana komawa alamar tsoro. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Na sake magana. Baba Gaji, kin ce a nan gidan aka haife ki. Kin ce kuma kina tare da yaya tun tana amarya. Haka yana nufin kin san mai martaba sarki tun haihuwarsa har girmansa har aurensa. Hakan yana nufin kin san haihuwar Sultan. Abinda na tambaye ki shine, kin san mahaifiyar Sultan? Gani ne jikinta ya fara rawa, kanta har yanzu yana ƙasa, ta kasa kallo na. Ta ce, ki mun afuwa ranki ya daɗe, an hana mu yin magana a kanta, an hana mu koda ambatar sunanta ne. Cikin mamaki na ce, waye ya hana ku maganarta kuma saboda me? Ta ɗago ta kalle ni ta ce, mai martaba sarki, marigayi, mahaifin wannan sarkin. Wani mamakin na sake yi, na ce, kina nufin ba ma wannan sarkin ba, wancan? Ta gyaɗa kai, na ce to saboda me? Ta girgiza kanta ta ce Allah masani. Na shiru ina tunani, Sultan ya taɓa ce min nobody talks about her, babu wanda yake maganar ta. Kamar ma ba a taɓa sanin ta ko rayuwa da ita ba. Na gyara zamana na ce, amma Baba Gaji, shi wanda kike magana a kansa shekararsa 20 fa da rasuwa. In kin gaya min ta ya za a iya san kin gaya min? Ta girgiza kai ta ce ranki ya daɗe, mu bayi ne, muna biyayya ga iyayen gidanmu ko da kuwa bayan mutuwarsu ne. Ba ma cin amanarsu, ba ma ha'intarsu. Na miƙe tsaye na fara zagaye a falon sannan na dawo na zauna na ce, sanda wancan sarkin yana nan kina a matsayin baiwarsa, bayan ya mutu kika zama baiwar yaya, yanzu kuma yaya ta bani ke, in dai har zaki masa biyayya har bayan ransa, to hakan yana nufin zaki min biyayya ni ma. Ina umartar ki da ki bani labarin duk abin da kika sani dangane da mahaifin Sultan da kuma mahaifiyarsa. Ina kallon yadda duk ta ruɗe, na ɗan dafa kafaɗarta na ce, na yi miki alƙawarin duk maganar da muka yi za ta tsaya a tsakaninmu. Sai da ta nutsu, ta daidaita numfashinta sannan ta fara magana. Ina nan aka haifi mai martaba sarki na yanzu, ina nan kuma aka haifi dukkanin ƙannansa. Duk a cikinsu shine ya fi ɗauko halin mahaifinsa, zafin zuciya, taurin kai da kuma tausayi. Yadda kika ga ƙaramin sarki haka yake, kuma shi ma kakansa haka yake. An gaya mana cewa wannan shine abin da yasa suke zama sarakuna. Dan shi mulki sai mutum yana da ƙarfin jiki da na zuciya, sai mutum yana da zafi kuma yana da sanyi. Sanda ya girma ya zama saurayi, mu dai mun san yana ƙasar waje karatu. Duk sanda ya hutu ya zo gidan nan, haka zai cika gidan nan da abokansa har sai ya koma tukunna. Waɗansu abokan ma daga makarantar suke biyo shi su zo su yi hutun tare da shi. Waɗansu abokan ma daga makarantar suke biyo shi su zo su yi hutun tare su koma. Rannan ya dawo gida tare da abokansa da yawa, aka shirya musu fati ana ta murna. Aka gaya mana cewa ai murnar kammala karatunsa ake yi. Mu ma muka yi ta murna muna taya shi farin ciki. Bai daɗe da dawowa ba sai suka samu saɓani da mahaifinsa. Rana ɗaya muka neme shi muka rasa a gidan nan. Ba ƙaramin tayar da hankalin mahaifinsa ya yi ba, saboda kowa ya san duk cikin 'ya'yansa babu wanda yake so kamar sa. Yaya ta tada hankalinta, kullum ana cikin taron malamai da addu'ar Allah ya bayyana shi. Rannan muna zaune da daddare tare da yaya, kawai sai gashi ya shigo falon, hannunsa riƙe da hannun wata yarinya Balarabiya. Muka tashi da murna, amma sai muka ga yaya san bata murna, sai ma tashin hankali da muka gani a tare da ita. Aka aika aka gaya wa sarki, sai gashi ya taho da kansa.
Mu dai duk muka fita muka ba su guri. Ba su fi awa ɗaya ba sai gashi ya fito riƙe da hannunta, ya buɗe motarsa ya shiga ya fice daga gidan. Ya nemi babansa ya nema masa aurenta, amma baban ya ƙi. Wannan shine dalilin da yasa ya tsallake ya yi tafiyarsa, ya je nemi auren nata da kansa. Aka bashi ita, aka aura musu aure, sannan ya ɗauko ta ya taho da ita. A tunaninsa tunda ya riga ya aure ta, ai dole uban ya karɓa. Amma da suka zo, maimakon uban ya karɓa, sai ya ƙara tunzura, yana ganin kamar ya nuna masa bai isa da shi ba tunda ya yi aure ba tare da saninsa ba. Hakan ne yasa shi kuma ya ɗauki matarsa suka yi tafiyarsu. Ba a kuma jin labarinsa ba sai bayan shekara ɗaya. Shi ma wannan karan muna zaune sai gashi ya shigo gidan. Hannunsa ɗaya riƙe da wannan balarabiya, ɗaya hannun kuma yana rungume da ɗan jariri. Wato tunda ya kawo musu sadaka sun ƙi karɓa, shine yanzu ya kawo musu jika. Ai kuwa wannan karan ya ci nasara. Dan kallo ɗaya kakan yayi wa jikan ya tattara son duniya ya ɗora masa. Tun daga nan Khairat ta tare a gidan nan. Yarinya ce nutsatsiya sosai, tana da hankali da girmama mutane. Farkon zuwan da san bata iya Hausa ba, amma a hankali ta fara koya. Duk gidan nan, 'ya'yan gidan da mu bayi da ma waɗanda suke shigowa su fita, babu wanda baya son Khairat. Babu kuma wanda bai san irin son da mijinta yake mata ba, dan baya ɓoyewa ko a gaban waye kuwa. Shi kuwa wannan ɗan jariri wanda daga baya muka fahimci babansa ya saka masa sunansa saboda tsananin son da yake masa. Sai da ya zamana an kasa bambance waye ya fi son sa tsakanin iyayensa da kuma kakansa. Tun yana jariri muka fahimci cewa ba sunan babansa kaɗai ya ci ba, har da halayensa. Dan duk ƙiriniyar da babansa yi yana jariri shi ma ita yake yi, kamar photocopy ɗinsa ne aka ajiye, sai dai ya fi kama da mahaifiyarsa. Ƙaramin sarki yana da shekara 2 a duniya rannan kawai muka tashi babu Khairat, babu alamunta. Babu abin da ta ɗauka a kayanta, ko ɗanta bata ɗauka ba, kuma babu wanda ya ce ya ga sanda ta fita. Abin da kuma ya fi ba mu mamaki a tafiyar tata shine babu wanda ya neme ta. Na yi sauri na katse ta na ce, ban gane me kike nufi ba, babu wanda ya neme ta ba? Mijinta fa wanda kika ce yana yi mata soyayya kamar rai. Ta ce shine abin mamakin, Allah ya taimake ki, duk zafin ransa, duk taurin zuciyarsa, mun ɗauka zai bi ta, amma ko ƙofar gida bai je ba. Komawa ya yi tamkar wanda aka canza shi da wani, tamkar ba shi ba. Gaba ɗaya ya yi sanyi, duk ƙarfinsa babu, kamar an zare masa ruhinsa an bar gangar jikin. A rana ɗaya aka saka aka kwashe duk kayanta aka rufe ɗakinta. A ranar aka tara mu aka umarce mu da ko sunanta kada kowa ya sake ambata a gidan. Ba mu tambaye dalili ba, kawai dai mun yi biyayya. Kwana 2 da tafiyar ta ƙaramin sarki ya galabaita da kukan neman umminsa da dadinsa har zazzaɓi ya yi. Ranar da safe ina gurin yaya, ina ta faman rarrashin ƙaramin sarki sai ga babansa ya shigo. Yana shigowa yaron ya fara zamewa daga hannuna yana ƙoƙarin tafiya gurinsa, amma abin mamaki ko kallon inda yake bai yi ba, tamkar bai san shi ba. Ya shiga ya gaishe da mahaifiyarsa ya juya ya fice. Yaron yana ta kiran daɗi daɗi yana kuka. Tun daga ranar abin da ya ci gaba da faruwa kenan. Kamar yadda aka goge duk wani abu da ya shafi mahaifiyar ƙaramin sarki a gidan nan, haka ya zamo tamkar an goge duk wani ɗigo na soyayya tsakanin ƙaramin sarki da mahaifinsa. Ta sa mayafinta tana goge hawayen idonta. Na ce amma Hajiya fa, an auro ta lokacin? Ta girgiza kai ta ce, ai Hajiya san ba su zauna da mahaifiyar ƙaramin sarki ba, sai bayan da suka rabu da shekara 2 ma sannan aka yi aurenta. Ji na kaina ya ɗaure saboda all this while abin da nake tunani shine Hajiya ce ta raba maman Sultan da babansa, ita ce kuma ta raba tsakaninsu, ta saka ƙiyayya tsakaninsu. Things are not always what they seem. Na sake tambaya, to daga baya kenan takawa ya haɗu da ita har suka fara soyayya suka yi aure? Ta ce ranki ya daɗe, ai babu soyayya, auren haɗi ne, ‘yar uwarsa ce ai, kakansu ɗaya. Kawai kiransa aka yi aka ce masa an haɗa shi aure da wance, ya ce to, daga nan aka yi auren. Ana yin auren suka tafi ƙasar waje tare, wai ita ma za ta yi karatu. Shekarar su ɗaya suka dawo da Yarima Abbas yana ƙarami. Na ɗan yi digesting maganar kaɗan. Wani karatu ne ake yin sa a shekara ɗaya? Ta ci gaba da labarin Sultan ta ce, daga nan sai kakansa ya ɗauke shi ya mayar da shi ɗakinsa, hatta kayan sakawarsa a can suke. Amma kuma duk da ƙanƙantansa bai manta da mahaifinsa ba, don duk inda ya gan shi sai ya tafi gurinsa da gudu, amma ko kallon inda yake baya yi. In ya zo ya riƙe ƙafarsa sai ya ture shi ya faɗi ya yi tafiyarsa. A gurin sarkin lokacin kuma babu tamkar ƙaramin sarki, don har bacci akan gado ɗaya suke yi. Ko taɓa shi babu wanda ya isa ya yi, hatta su yaya da nani. Abin ya dami yaya ƙwarai, amma duk sanda ta yi magana to ranar kuwa za ta ga ɓacin rai. A haka har yaron ya shekara 10 ya sangarce sosai, babu mai saka shi babu mai hana shi. Ko tafiya zuwa ƙasashen waje tare yake tafiya da shi. A fada suna tare, in taro zai je tare za su tafi.
Rannan da safe aka ga basu fito sallar asuba ba, aka shiga za a tashe su, amma sai jikan ne kawai ya tashi. Kakan Allah ya karɓi ransa a cikin bacci. Wannan mutuwar ta tayar da hankalin kowa a masarautar nan, amma babban abin tausayi shine ƙaramin sarki. Don haka rasa wanda zai rarrashe shi aka yi, kwata-kwata ya hana a yi wa gawar sutura. Sanda mahaifinsa ya zo muka ji daɗi cewa an samu mai rarrashinsa, amma yana zuwa sai ya ɗauke shi cak ya tafi da shi wani tsohon sto, ya ɗaure masa bakinsa, ya ɗaure masa hannayensa da ƙafafuwansa, ya rufe shi a ɗakin ya yi tafiyarsa. Kuka biyu muka yi a lokacin, har yanzu ina iya tuno wani irin gunjin kukan da ya ringa yi babu baki, kamar ransa zai fita. Wallahi ban ɗauka yaron nan zai yi rai ba, na ɗauka zuciyarsa za ta buga ya mutu. Amma zuciyarsa mai ƙarfi ce. Haka ya kwana a nan sai da safe sannan ya fito da shi, kuma ya gaya masa in ya kuma yin kuka sai ya kuma ɗaure shi. Bayan an yi sarauta su Hajiya suka dawo nan, mu kuma muka koma sabon guri tare da su yaya. Nan Hajiya ta ce a bar mata ƙaramin sarki. Yaya san bata so hakan ba, amma sai ta bar shi ɗin kawai ko hakan zai sa ya saba da mahaifinsa. Mu dai daga nan bamu kuma jin labarin da yake ciki ba, sai kawai muka ji labarin wai an kai shi can Lagos gidan kangararru. Yaya ta tayar da hankalinta sosai, amma ko ta kira takawa ta yi masa magana sai ya nuna mata kamar zai aika a dawo da shi, amma shiru. Sai da ya shekara 2 a can sannan yaya ta aika Galadima ya ɗauko shi, ta ce masa ya mayar da shi gidansa ya zauna a can. Ai kuwa nan rigima ta tashi, dan har sai da yaya ta yi shari'a tsakanin sarki da Galadima akan me yasa Galadima ya ɗauko ƙaramin sarki daga Lagos. Wannan shi yasa duk 'yan uwa kowa ya ɗauke hannunsa daga kan maganar ƙaramin sarki har aka tura shi ƙasar waje karatu, babu wanda ya yi magana. Amma ni ce shaida, duk watan duniyar nan sai yaya ta saka an sauke masa Alkur'ani da niyyar ya zama kariya a gare shi a duk inda yake. Jin ta yi shiru yasa na gyara zamana na ce, to yanzu babu gaji, duk gidan nan babu wanda ya san ina ne garin su mahaifiyar Sultan? Ta yi shiru tana tunani sannan ta ce, to mu bayi dai kan bana jin akwai wanda ya sani. Amma yaya ba za ta kasa sani ba, amma kuma ranki shi daɗe bana jin za ta gaya miki, dan da za ta faɗa da duk tsawon shekarun nan da ta gaya wa ƙaramin sarki. Na koma na kwanta na lumshe idona ina juya maganganun a raina. Na samu wasu amsoshin, amma kuma amsoshin sun ƙara tayar da wasu tambayoyin. Menene gaskiyar dalilin rabuwan iyayen Sultan? Menene dalilin da yasa soyayyar mahaifinsa ta koma ƙiyayya a lokaci ɗaya? Menene kuma dalilin da yasa aka ɓoye labarin mahaifiyar Sultan ba a son kowa ya sani? Na tuna da labarin da Sultan ya bani na amsar da yaya ta bashi sanda ya mata irin wannan tambayar. Ta ce masa saboda a kare sunan family. Amma kuma wani irin kariya kenan? What kind of protection?